Za a yi akan kowace buƙata, amma dai duk sujada za a faɗi buƙatar. Wasu kuma sun ce a sujadar ƙarshe ake tsaya, amma dai ina ga a yi a duk sujadar kaman zai fi, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ala inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. Ku saurara, an hana ni karanta Qur'ani ko a ruku'u ko a sujada. Sai ce amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb, amma ruku'u ku girmama Allah a ciki. To shi kuma wa amma sujudu, ita kuma sujada ku yi addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum. Ya cancanta in kuna addu'a a sujada a amsa muku. To bai ware wata sujada ta ƙarshe ko ta tsakiya ko wacce ba, kowace sujada. Sujadar ƙarshe bayan kayi wannan nafila ko bayan kin yi wannan nafila, to a sujadar ƙarshe sai ki faɗi buƙatu. Duk da a wata hanyar duk sujadan ma sai a faɗi buƙatu, duk sujada sai a faɗi buƙatu in an yi. Kenan sallar ana iya yin ta kan kowace irin buƙata, amma za a ga galibi an fi yin ta kan sha'anin jawo hankali, an fi yin ta kan sha'anin jawo hankali ita wannan sallah. Wato abin da su mutane suke ce ma ko mallaka. To mallaka da aje a yi wata wadda take ta kauce hanya, wadda take ba daidai ba, gwanda a zo a yi ta nafila ta roƙon Allah, wadda za a yi ga ladan ibada kuma ga biyan buƙata, ai yafi. Saboda haka wannan za a yi akan kowace buƙata, amma dai duk sujada za a faɗi buƙatar. Wasu kuma sun ce a sujadar ƙarshe ake tsaya, amma dai ina ga a yi a duk sujadar kaman zai fi, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ala inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. Ku saurara, an hana ni karanta Qur'ani ko a ruku'u ko a sujada. Sai ce amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb, amma ruku'u ku girmama Allah a ciki. To shi kuma wa amma sujudu, ita kuma sujada ku yi addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum. Ya cancanta in kuna addu'a a sujada a amsa muku. To bai ware wata sujada ta ƙarshe ko ta tsakiya ko wacce ba, kowace sujada kenan za a iya yin addu'a, ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin, abin da wannan shine ma'anansa. To wannan sallah ya take, ita ce za mu bayani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annabi Hamid. A yadda wannan aiki yake shine za a yi sallah ce nafila raka'a biyu. Zaka kulle niyyar buƙatarka. Idan mai gidanki ne ke so ku samu zaman lafiya, Allah ya juyo miki da zuciyarsa, a zauna lafiya, a daina hargitsi. Mu dai nan ƙabilan mu ta Hausa, yankin mu na arewa, yawanci abin da ke damun mata kenan, ba su da matsalar da tafi haka in sun shiga gidan aure. Wanda kuma suke waje ba su wuce su kuma samun miji nagari wanda to kowanne zai iya yi. Ke mai neman miji nagari, ke mai son ku samu zaman lafiya da mai gida, ki samu zuciyarsa. Kai kuma mai buƙata ka samu jari ko ka sami wato gida ko fili ko gona ko wani buƙatar ka dai, duka zaka iya. Sai ka ƙulla niyyarka, sai ka tada nafila. Raka'a ta farko bayan Fatiha za ka karanta alam na sharah ƙafa 41. Bayan Fatiha za ka karanta alam na sharah daga farko har ƙarshe ƙafa 41. A raka'a ta biyu bayan Fatiha za a karanta idza jaa ƙafa 41. To kamar yadda na ce, duk sujadun nan da za ka yi a cikin raka'o'in nan guda biyu, kowacce in ka yi, ka yi tasbihan da suke ciki, to kafin ka ɗago ka roƙi Allah buƙatar da kake yin wannan sallah a kanta. Duka sujadun haka za ka yi. Duk bayan ka yi tasbihi sai ka tsaya ka roƙi Allah buƙatar da kake wannan sallah a kanta. In ke mijin ne kike nema, ki roƙi Allah. Idan soyayya ce ta mai gida kike nema, ki roƙi Allah da mallaka. In kai filin ne, in gidan ne, ka nemi. To in Allah yadda tabaraka wa ta'ala aka yi wannan, za a ga ijaba insha Allah tabaraka, a kusa ba a nesa ba. Allah ya datar da mu. Assalam.